Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Fari, ya kasance an yar da wata jaririya a bayan gari. Akwai wasu kyawawan ma'aurata guda biyu, masoyan junansu. A yayin da suke dawowa daga ɗiban ruwa, sai suka tarar da wannan jaririyar a kwance. Nan fa suka dube ta cike da tausayawa, suka gode wa Allah, suna cewa, haƙiƙa Ubangiji ya karɓi addu'armu, shi ya sa ya ba mu yarinya. Suka ɗauke ta cike da farin ciki da nuna kulawa, suka tafi da wannan jaririyar gidansu. Sai suka sa mata suna Kakale. Suna matuƙar kula da Kakale, sannan kuma suna matuƙar ƙaunar Kakale. Suna kula da ita tamkar ‘'yar da suka haifa ta cikinsu. Sun yarda da cewa Kandala Kakale ta kasance kyautar Allah ce a gare su, kuma ita ɗin ta kasance addu'ar da suke ta yi ta neman haihuwa, shi ya sa Allah ya ba su ita a matsayin ‘yarsu. Suna matuƙar ƙaunar Kakale, sannan kuma suna ba ta kulawa yadda ya kamata. A yayin da Kakale ta kai kimanin shekaru 5, sai ya kasance ba ta ƙaunar mutane. Kwata-kwata ba ta so ta raɓi inda mutane suke, sai take keɓance kanta a bayan gari. A nan take cin abinci, a nan take shan ruwa. Ba ta cin abinci da ruwa inda mutane suke, sai ta keɓe kanta ita kaɗai a wannan bayan garin. Kakale sai ya kasance tana karantar yadda daji a cikin ƙauyen nan nasu ike. Tana karantar ilimi akan magunguna, yadda tasirin magunguna ike na cikin wannan dajin. Kullum a wannan dajin Kakale take ɓata lokacinta, ba ta fitowa daga ciki. Wannan dajin shi kaɗai ne abokin Kakale, domin kuwa Kakale ba ta da ƙawa ko aboki a wannan ƙauyen nasu. Ana nan ana nan sai ya kasance Kakale ta zama shahararriya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Ta ƙware sosai a wajen ba da maganin gargajiya, sannan kuma kowane magani ta san amfaninsa, ta kuma san tasirinsa. Dukkanin wani tsirrai da wasu itatuwa duk ta san su, sannan kuma ta san amfaninsu. Sai ta fara gwada maganinta a kan yara da kuma manya, tana ganin yadda maganinta yake da tasiri a jikin mutane. Sai ya kasance Kakale tana matuƙar tsanar kanta, tana jin haushi akan yadda take, domin kuwa Kakale ta kasance wada ce. Hakan sai ya sa ta tsani kanta, ba ta son kanta, ba ta son ta ga farin cikinta. Sai ya kasance kullum Kakale a cikin baƙin ciki da ƙunci da kuma jin haushi take. Wataran haka za ta yi ta faman kuka a yayin da ta zo barci, ba ma za ta iya yin baccin ba, tana ta kuka akan yanayin halittarta, ba ta son kanta kwata-kwata. Tana fatan a ce ita doguwa ce sannan kuma kyakkyawa kamar sauran yaran da suke wannan ƙauyen nasu. Hakan sai yake fusata Kakale, take jin haushi fiye da haushin da take ji a kullum yana daɗa ƙaruwa. Sai ta fara yin tunanin cewa ya kamata a ce fa ta yi amfani da wannan ilimin da take da shi na haɗe-haɗen magungunan gargajiya. Tana amfani da shi wajen ɗaukar fansa a kan 'yan ƙauyen nan, domin kuwa tana matuƙar jin haushinsu, tana kuma yi musu hassada a kan kyan da suke da shi, ita kuma ta kasance wada. Wata rana da sassafe sai ya kasance Kakale tana zagaye wannan ƙauyen nasu, daga waccan bukka sai ta shiga waccan bukka, gaba ɗaya ta bi dukkanin bukkokinsu. Abincinan da suka yi wanda za su karya kumallo da shi, sai da ta bi ta zuzzuba musu wani garin magani wanda zai ɓatar musu da hankali, su ta rawa tamkar mahaukata a cikin wannan ƙauyen nasu. A yayin da mutanen ƙauyen nan suka ci abincin da Kakale ta zuba musu garin magani, sai suka tsinci kansu suna rawa tamkar mahaukata, sam ba su san a inda hankalinsu ma yake ba.
Hakan ya yi matuƙar faranta wa Kakale rai, hakan ya sa ta tsaya tana kallon su, tana sheƙewa da wata irin dariya, irin dariyar nan ta mugayen asali. Tana sheƙewa da dariya, tana cewa, "Ha ha ha, kaɗan ma kuka gani, a je zuwa." Haka dai Kakale ta yi ta cutar da wa'innan mutanen ƙauyen, wani lokacin ma sai ya kasance tana sanya su, ta zuba musu maganin da za su fita daga hayyacinsu, su riƙa ɗiban kuɗaɗen da suke da su da sauran kayayyakinsu na amfani suna ƙonawa. Hakan yana matuƙar faranta wa Kakale rai. Da labari ya yi tsamari a kan Kakale, ya cika ƙauye da halinta, sai ya kasance iyayen Kakale sun kirawo ta, ma'ana waɗanda suka riƙe Kakale, suka kirawo ta cikin gidansu. Domin Kakale ya kasance ma ba ta zama a cikin mutane, ta koma da rayuwarta a cikin daji tamkar wata bokanya. Sai suka kirawo ta gidansu, sai suke roƙonta akan cewa, "'Ya'yata, kin ga mu iyayenki ne, a matsayinmu na iyayenki wanda muka rene ki tun kina 'yar ƙarama, biki san ma me kike yi ba, muka rene ki har kika girma. To muna roƙonki haɗe da ba da shawararki ga ki daina wannan cutarwar da kike yi wa 'yan ƙauyen nan, ki zamanto yarinya mai kirki sannan kuma mai ladabi. Ke ɗin 'yarmu ce abar ƙaunarmu kuma muna son ki. Sannan kuma ki daina dukkanin waɗannan mugayen halayen da kike yi, ki daina tsanar kanki. Ke ɗin fa ba ke kika yi kanki ba, Allah ne ya halicce ki a haka kuma yana son ki a haka." A maimakon Kakale ta ji shawarar da iyayenta suka bata, amma ina, sai ma ce musu da ta yi, "Ku dakata min, babu abin da za ku ce da ni, duk ba ku ne sanadiyya ba, duk ku ne sanadiyya, ku ne sanadiyyar wannan halin da nake ciki. Yanzu da a ce ba ku cece ni ba, kun bar ni a cikin daji na mutu, da shi kenan ban tashi na ga wannan ƙuncin da baƙin cikin ba. Ku duba ni ku gani, ba ni da tsayi kwata-kwata, haka nan nake gani nan. Amma da kuka cece ni, hakan ne yasa na rayu cikin baƙin ciki. Nake ganin wasu kyawawa, 'yan gayu, dukkaninsu suna da saurayi, sannan kuma ni ga ni yanda na ƙare, ba wanda zai kalle ni ya ce yana so na. Sannan kuma ku zo kuna yi min wata magana akan in daina yin abin da nake, to ba zan daina ba. Saboda haka kar ku ƙara yi min maganar ma akan in daina cutar da mutanen ƙauye. Yanzu na fara, yanzu na fara, ehe, kada wanda ya ƙara yin magana akan haka. Sanadiyar wa'azin da iyayen Kakale suka yi mata, maimakon hakan ya sa Kakale ta yi nadama ta kuma nutsu. Sai ma yanke shawarar da ta ya kamata a ce ta kashe su. Hakan ya sa da Kakale ta koma daji cikin bukkarta, ta haɗa magunguna waɗanda za su kashe waɗannan iyayen nata. Ta zo cikin gidansu ta saka musu, wanda hakan ya yi sanadiyar rasuwar iyayen Kakale. Hakan ya yi matuƙar faranta wa Kakale rai, hakan ya sa ta zauna a cikin bukkarta, tana ta wannan dariyar tata ta mugunta wacce take yi. Sai ya kasance ko'ina a ƙauyen nan tsoron Kakale ake, za ka ga 'yan mata suna hirarta suna cewa da ita, "Kun ji labarin wannan bokanyar Kakale ta kashe iyayenta ma na kanta, to waye ba za ta kashe ba? Ai lallai ita ɗin abar tsoro ce, Allah dai ya mana tsari da ita." Ana cikin wannan hali 'yan ƙauye gaba ɗayansu kowa ya shiga cikin firgici da tunani. To akwai wata yarinya mai hazaƙa sannan kuma mai basira. Yarinyar tana da hankali da kuma tarbiyya, ga ta kuma kyakkyawa, mai suna Marwa. Sai ya kasance Marwa ta salallaɓa ta bi Kakale cikin bukkarta, sai ta maƙale daga gefe. Sai ta ga yadda Kakale take haɗa magunguna. Kakale tana dariyar mugunta tana cewa, "Ha ha ha ha, lalle kuwa wannan maganin duk wanda ya sha shi ba zai ƙara tashi a raye ba, sunan shi ya mutu, domin kuwa duk wanda ya sha wannan maganin ba zai ƙara farkawa ba har abada." Bayan Kakale ta gama wannan maganar tata cike da jin daɗi da farin ciki, sai Marwa ta ji duk yanda nan ta haɗa magungunan nan ta haddace shi. Bayan Marwa ta koma gida sai ta ba wa 'yan ƙauyensu labari. Hakan ya sa suka goyi bayan Marwa da ta je ta haɗo wannan maganin domin su ba wa Kakale. A yayin da Kakale ta zo da maganin domin ta barbaɗa wa 'yan garin duk ta kashe su, sai suka samu Marwa Suka ba ta labarin ga Kakale nan ta zo za ta kashe 'yan garin. Sai Marwa ta ɗauko wannan maganin da ta haɗa domin a sawa Kakale. Sai ta sa shi a cikin abinci, ta sa shi a cikin farfesun kifi. Sai ta je ta samu Kakale a daidai bakin bukkar iyayenta. Tana zaune tana ta murmushin mugunta. Jira take yi dare iyi, ta je ta zuzzuba wa'innan maganin da ta ce za ta zuba. Sai Marwa ta je ta same ta cike da fara'a da kuma kirki, sai ta ce da ita, "Malama Kakale, ga farfesun kifi na yo miki." Kakale cike da taƙama da jin daɗi ta zama wata a ƙauyen kuma ta zama na kowa yana tsoronta. Sai Kakale ta karɓi wannan abincin sai ta ci. Kakale tana cin wannan abincin sai ta kwanta ta faɗi, bata ƙara shurawa ba ko ta motsa hannunta. Hakan ya sa gaba ɗaya 'yan ƙauyen suka cika da murna da farin ciki. Kowa ya gode wa Marwa, sannan kuma aka yi ta yabon ƙoƙarin Marwa da kuma hazaƙar da take da shi da kuma taimakon 'yan ƙauyen da ta yi. Darasi a cikin wannan labarin shi ne, duk yanda Allah ya yi mutum, to fa ya gode masa, kada ya ji haushin kansa, sannan kuma kada ya tsani kansa. Ko da a ce mutum shi ya fi kowa muni a duniyar nan, to ya ji cewa ya fi kowa kyau a duniyar nan, domin kada ka ga munin kanka, ba kai kai kanka ba, Allah ne i yi ka. Ka yarda da cewa Allah nan da i yi ka shi ya yi kyakkyawa kuma shi ya yi mummuna. Sannan kuma dukkaninku matsayinku ɗaya, face wanda ya fi wani tsoron Allah. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku mana like, ku mana sharing na wannan bidiyon. Na gode.